Wannan shi ne jawabin malamin makarantar yaran nan guda shida da aka kashe tare da mahaifiyarsu. A cikin bayanin dai ya bayyana yadda yaran suka taso daga makaranta domin komawa gida don su ci abinci kuma su kuma dawowa makarantar. Ashe zuwansu makaranta na ƙarshe kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin na saka muku bidiyon nan, kar ku manta ku yi mana sharing, sannan ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment da tambayoyinku a cikin comment section. Mun gode. Wannan al'amari dai kamar yadda kuka sani ya faru ne a Kano, a jihar Kano, a unguwar Ɗorayi ta jihar Kano. Bara mu saka muku bayanin malamin nasu wanda hirar ta kasance ne Daily Trust ta ɗauke ta domin ku ji abin da ke faruwa.
Suna A'udhu Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna na Habibu Hamisu Umar.
Kai ne shugaba kuma malami na wa'innan yara?
Shugaban wannan makaranta tasu Manaru Sabil Al-Islamiyya Ciranci.
To ya kuka samu labarin rasuwar wa'innan yara?
Alhamdulillah dai abin da za mu ce da Allah sai godiya. Yaran nan dai Asabar da Lahadi bisa yadda muka saba in sun zo makaranta tun ƙarfe 8. To ma za mu ci za mu ta karatu, za mu ta karatu sai 12 za a fito a je a ci abinci a yi sallah sai a dawo a ci gaba da karatu. To a lokaci 12 muka tashi domin a je a ci abinci a yi sallah da a ci gaba da karatu. Duk an tashi su a lokaci 12. Ita babbar yarinyar Maimunatu a lokacin ma za su fara wani littafi, sun gama a hadari za su shiga hatin, za su shiga Ishimawi. Malamin nasa na ajinsu ya ce to tunda kun ga yanzu za mu fara sabon littafi ya kamata a je gida a dawo tukuna. Don mu fara littafin ne yanzu za mu kai ƙarfe 1 ma ba mu tashi ba, amma a je gida a ɗan ci abinci a dawo sai mu sa sabon littafi. Ita aka tashe su, daga baya ma aka tashe su. Su kuma shauran ƙannanta dama 12 dot ake tashe su, sai su ɗan ci abinci su dawo. To shi ma akwai wani yaro a cikin su Bashir, shi ma bisa al'ada da an tashi 12 nan na suka tsaya a makaranta su ɗan yi wasannin su, tunda makaranta tana da girma, kamfa ɗin makaranta yana da girma, nan suke tsaya su ball ɗinsu sai ƙarfe 1 su ma sai su fito gida. To a wani lokaci ikon Allah ba su yi wasan ba, ba su yi tsalle-tsallen da ball ɗin tasu ba, abin da suka yi a lokacin da abokanan wasan nasu duk ba su yi ba a lokacin. Ana tashi 12 nan wallahi da yaran gidan wanda wannan waƙiya ta same su da abokanan su duk sai aka tafi gida. Ita ma sai babban ajin maimakon a ce sun tsaya sun wannan sabon littafi, Allah bai ba da iko an sa wannan sabon littafi ba. Shi ma malamin sai ce a tashi a je gida a dawo. Saboda kuma duk suka tafi. Ita babban yarinyar ma da ta kace bacin an tashe su akwai aminiyarta Nafisa Abdulhadi, sai ta ga ɗaya daga cikin ƙawarsu ta riƙe ita babbar Maimuna kenan suna ta hira. Sai take cewa ke Maryam kin tsare min ƙawa, ki ƙyale ta gida ba ta dawo. Sai ta ƙyale ta a lokacin ta tafi gida nan da nan. Dan ita ma na ƙawata ta riƙe ta sun ci gaba da hira. Hirar ta sai tsayi wallahi ta ma Maimuna ta ba ta tafi gidan a lokacin ba. Sai ta ce ke wancan kin tsare min ƙawata, ki ƙyale ta tafi gida, an gaji an yi karatu, ƙyale ta tafi gida, ita ma ta je ta ɗan huta a dawo a ci gaba da karatu. Sai ta ƙyale ta sai su gaba da tafiya suka tafi kowa ya tafi gidansa abinsu. Wallahi mana makaranta 12 da 'yan mintuna kawai sai muka yara sun zo ana neman shi, akwai Abubakar a cikinsu ɗan ƙaramin kenan. Saboda haka sai aka zo ana neman sa ba gan shi a gida ba. Da aka ce wai an zo makaranta ana neman yara guda biyu ba a gansu ba. Sai muka ce me faru? Da aka ce ai duk gidansu baki an kashe su. Yaron da ya zo yana gaya sai muka ji abin kamar wani shirin fim. Kai kamar ma irin ka mutu ne ka farko. Sai muka ce an zance an kashe su. Sai nake cewa kada da muka ba mu waje. Yace wallahi tallahi malam an shiga ba san wanda ya kashe su ba. Ba an kashe su sai muka fito muka bazo sai muka tafi layin nasu. Muna zuwa layin nasu muka ga yan sanda sun zo unguwar ta cika. Muka ce ina ne mutane kibra. Sai na gaba da wani yaro a da shi ma dan ajin shi babban yarinya ne alami. Sai sai malam ba sa abin da ya faru ba, ai sun yi Monatu da an kashe su da su Aisha da su a duk baki ɗaya har uwarsa da an kashe su. Yace ka gani? Ce wallahi daga can ma gidan muke mun gansa ga sai a cikin gidan. Sai muka to ina shiga gidan wallahi sai ina leƙa na ga Maimunatu a kwance da hijabin ta na makaranta ba. Umaira kanwata ga ta a kwance cikin jini da hijabin ta na makarantar. Shi ma ɗaya yaron gashi akan kujera an kwantar da shi an laɓe shi ma da kayan uniform ɗinsa na makarantar ba. Gaba ita kuma uwar ga ta a kusa da ƴaƴan ta mata Umaira da ita Aisha da ita Maimunatu ga ta a wajen sa a kwance ta cikin jini. Abin ba kyan gani mal an yanyanka su ita uwa ta sama abin da kanta an mata ta'addanci a cikin kanta. To sai aka ce ana neman biyu ba a gansa ba, da ɗan jinjirin ta haifa shine shekarar sa 1 da biyu fa ba a gan shi ba, da wanda yake da wanda ɗan jinjirin shi kuma shekarar sa 3 zuwa 4 shine wanda yake zuwa makarantar tamu baki ɗaya. Sai aka ce a leƙa rijiya, ana leƙa rijiya ana zabarin yaro, sai aka gano ɗan jinjirin shekara 1 da rabi fa an ɗauko shi gashi an yanke shi kuma an sa shi a rijiya. Ah, sai aka ce to shara ɗaya ɗan shi ba a gan shi ba. Aka ce shi ma duba rijiyar ne, shi ma ana duba ana duba, shi ma ɗan yaron ɗan shekara 4 zuwa 5 shi ma sai gashi a rijiya, shi ma nan goshinsa an sare shi da ada wallahi mana, sannan kuma jikinsa duk jini an ɗauko shi a rijiyar nan. To da haka yara guda shida kenan sun kammala da kuma ita uwar tasu ta ce ta bakwai, duk ga su an nasu an shahidantar da su.
To alhamdulillah, da babu za mu ce da Allah dai, Allah mun gode maka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce al'ajabin mu'mini, idan abun alheri ya same shi zai gode Allah, idan wani abu ne wanda ake shi ba na alheri ba ne zai nemi tsari ga Allah, shi ma sai gode Allah. To alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah da Allah ya sa wannan musifa bata sa mu mun yarda ba, da Allah ya sa wannan musifa bata sa mu mun fita daga hayyacin mu mun zautu ba, da Allah ya sa wannan musifa ta sa abin da aka ce Allah Allah za mu ce amin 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 amin. Wanda mu'mini Allah ba shi haka sai gode Allah. Za a ce kai haƙuri, alƙadara ce, za ka ce alhamdulillah mun gode Allah. To muna cin wannan taraddudi, shi ko mai gida baya nan, an buga wai sai sa shi ba a kashe take ba caji, har sai da zai ga sha sha ko dan uwansa wani yaro Umar, sai aka samu ta hanyar wansa, sai aka kira Umar, sai aka ce ga abin da yake faru a gidan shi baban uwa, a saboda haka a gaya masa. Sai ya yake ga masa ga abin da yake faru a gida fa, yaran mu gashi abin da aka musu. To ana cin wannan an yi jangon jangon, sai gashi mai gidan sai gashi ya to ina towa, sai muka tare shi yana ƙoƙarin shiga gida, jami'a suka ce aka bar shi shiga, to da an ya gani in mun jure ko ya shi bai jure ba, da haka muka fito da shi ne bai shiga gidan ba. Ya ce ku gaya, ya ce malam gaya mun me ya faru a gidan nan. Sai ya ce masa a ai Malam Haruna ba za mu gaya maka ba, kuma ba mu san me ya faru ba, jami'an tsaro suna ciki suna bincike, abin da jami'ai suka fito suka gaya mana da shi sami amfani, ba su fito sun gaya mana ba, kuma ba san komai ba, kai haƙuri su fito. Ya ce dan Allah ya ku gaya mu ko kuma ku bani shiga. Ya ce a sun ce kan wanda ya shiga ciki ba babu kowa sai su, kai haƙuri su fito. Ya ce dan Allah ku ga in ma mutuwa suka yi menene, dan an gaya an ce aka kashe su, ma mutuwa suka yi sai dogara ga Allah, wallahi haka ya faɗa, sai dogara ga Allah ba komai maka ce kai haƙuri ba da Haruna, ai labari bai zo ya ce aka kashe su, an dai shiga dai ana bincike ne. Don haka ana haka ana haka haka, sai wata baiwa Allah sai ta zo take jin wasu sai take cewa wani kaza kai haƙuri, yaran nan namu an riga ga abin da aka musu, wallahi bawan Allah na ta gaya masa kiri kiri ga abin da aka musu, wallahi bawan Allah nan baban yaran nan ne ko wani shock ya fita yacin sa, sai tsaya kyau, sai daga hannu haka yi addu'a, wallahi addu'a yi tai ya ce addu'a ya ce addu'a ya ce addu'a, wallahi bawan Allah ya gama addu'a sai muka shafa baki da. To sai na san cewa wannan abu daga Allah ne, Allah ya jarabe mu kuma ya ba mu nutsuwa da za mu karɓi kaddara, kuma wannan ladan kaddara na sai ran gobe kiyama za mu gani. A nan duniya duk abin da za a wannan bawan Allah wallahi azim ba a biya shi ba, Allah ya gama biyan sa tun da ya tawakkali ya addu'a ka ba na addu'a daga hannu addu'a ya gama maka shafa, wallahi na san cewa Allah ne ya gama komai. Da mun san Allah ya ce idan ajalin ɗayan ku ya zo saka ba zai ƙara ba ko ba zai jirkinta ba. Saboda haka wannan musan daga Allah ne, amma muna fata dai wannan bayan Allah, tunda Allah ya ce in mutum yayi abu na ganganci a yi masa hukunci, in na kuskure ne shi ma ga hukuncin da a yi masa. Ga kuma wannan bayan Allah tunda abin da suka yi na ganganci, za ka shari'a mana roƙon shari'a ta ma ta kakkausa hukunci a kansu, ta kakkauta zartar da hukunci a kansu, domin da ana hukunci irin wannan wallahi da an ba a samu irin wannan ta'addancin ba, ta'addanci ba zai yawa ba. Amma saboda rashin hukunci shi yasa ta'addanci yayi yawa. Kaga da zalunci mahaifansa, uba ya zalunci ƴaƴansa, mata ta zalunci mijinta, miji ya zalunci matarsa. To dole rashin hukunci ne shi yasa ake ta wannan abubuwa. Amma Allah ya ce inna rabbaka la bil mirsad, duk abu da za mu mu je mu tai, Allah ya fi kowa haƙuri, Allah ya fi kowa haƙuri, zai ta haƙuri da abin da bayan su suke. Amma akwai ranar fakin dilanci, akwai ranar da za a zo kiyama za ta tsaya, shikenan Allah ya ce inda mai gudu ya gudu, ba gudu bayan da za a je. A wannan lokacin kuma za a yi hukunci, hukunci na gaskiya. Saboda haka.